Rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu, sunana Adam Abdullahi Zango, wanda kuka fi sani da Prince. Ni ne mamallakin shirin mai dogon zango mai suna Farin Wata Sha Kallo. A wannan saƙo ne zan tura shi zuwa ga masu downloading na Najeriya baki ɗaya. Ga masu buƙatan postan fim ɗinmu na Farin Wata domin su samu damar saidawa cikin kwanciyar hankali, to za su iya tuntuɓar babban ejen ɗinmu.
A Anas Tijjani Abdullahi Bakin Bata. Ina kira ga 'yan downloading ku kula da wasu abubuwa guda biyu. Na farko, magana cewa kasuwanci muke, kasuwancin nan ya zama jikinmu. Bayan Allah nan sanya da mai kasuwanci tsakaninmu gaba ɗaya. To muna buƙatar haɗin kanmu gaba ɗaya kamar yadda aka san mu mutane masu ɗa'a da biyayya, mu bi wannan dokoki. Sannan kuma akwai wasu mutane da suke bi lungu da saƙo suna ba da fastoci fojari, muna samun labari kuma muna gani da idonmu, ba za mu basu ba. Wannan ita ce ainihin fasta ta mamallakin wannan kaya. Ku duba duk wanda ya kan ku tabbata wannan fasta ce. Sannan a ƙarshen ta akwai seal gashi. Ku duba duk wajen jihohin da kuka gani a Najeriya muna da ejen namu, muna kuma da wakilai. Kamar misali a Katsina muna da Nasir Daura, a Gombe muna da Bala Soja da sauran jihohi. Duk inda kuka je mu ambata ba, akwai mutane suke buƙatar kayan mu, to akwai a ainihin lamba ta mai gidanmu mana Muhammad Dambu, za a sa za a tuntuɓe shi.
Wannan shine abu doka a zauna lafiya. Ku taimake mu, mu ma mu taimake ku, mu zauna lafiya. Domin kada abin da zaka siya ₦1,000 ya jawo kai asaran 50,000 ko kuma 100,000. Abin da nake nufi a nan shine, in muka kama ka kana sayar mana da poster ko kana mana downloading ba tare da ka siya postan mu ₦1,000 ba, to za ta iya kai mu ga hukuma, domin ita ce wanda take raba rigima ba tare da an samu hayaniya ba. Don haka ku garzaya zuwa gurin Muhammadu Dambu domin siyan wannan fastan na fim ɗin mai suna Farin Wata Shakallo. ₦1,000 ne kacal a ko'ina. Ba ma fatan ya ɗara haka. Idan muka zauna da ku za mu iya fahimtar juna, za ku ƙaru, za mu ƙaru. In babu ku babu mu. Idan ba mu yi ba, ba za ku sayar ba. Idan ba ku sayar ba, ba za mu samu kuɗin shiga ba. Da haka dan Allah dan Annabi masu downloading, ku ba mu haɗin kai don mu zauna lafiya. Ku siya kayan mu domin mu mu ci gaba da kawo muku kayan da kuke buƙata. Kada ta kai mu ga hayaniya har zuwa gurin hukuma. ₦1,000 ne kacal za ku iya mallakan wannan postan a gurin ɗan kasuwanmu da ke jihar Kano mai suna Muhammadu Dambu. Za ku ga lambar na tafiya a ƙarƙashin wannan hoton. Don haka kowa ya je ya mallaki nashi postan domin ya sayar cikin kwanciyar hankali. Farin Wata Sha Kallo zai ci gaba da zuwa muku kowane Juma'a ƙarfe 8 na dare. Ku yi mana subscribing, ku danna ƙararrawar sanarwa, sannan za mu ci gaba da hankaɗo muku shi a cikin YouTube channel ɗinmu. Sannan za ku iya samun shi a gurin dukkanin masu downloading waɗanda suka sayi poster ɗinmu. Masu kallo, kuma sai kun ba mu haɗin kai, kun taimaka. Ku tabbatar da cewa duk wanda za ku je ku siya wannan kaya a hannunsa, to yana da mallaki, yana da dama, yana da izinin.